A ci gaba da cinikayyar 'yan wasa a watan Janairu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Mohamed Salah, wadda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kaka ta bana a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yayin da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ke ci gaba da nuna ra'ayinsa wajen ɗaukan ɗan wasa Viktor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Mohammed Kudus na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Sai dai ƙungiyar ta West Ham ta yi wa ɗan wasan nata kuɗi wanda ya kai euro miliyan 100. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City na bibiyar ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt da ke ƙasar Jamus, ɗan wasa Umar Marmoush. Duk da cewa manya-manyan ƙungiyoyi na Arsenal, Liverpool da Tottenham dukkan suna zawarcin ɗan wasan. Da yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta raba gari ɗan wasan ta Raphinha a ƙarshen kaka domin shigo da ɗan wasa Jamal Musiala ko kuma ɗan wasa Nico Williams. Ƙungiyar dai ta Barcelona na ƙoƙarin rabuwa da wasu 'yan wasan domin shigowa da wasu zuwa cikin ƙungiyar. Ƙungiyar ta Barcelona na duba yiwuwar ɗaukowa 'yan wasa wadda kwantiragin su ya ƙare da ƙungiyoyi daban-daban. Bayan kammala ɗaukan ɗan wasa Jonathan Tah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Joshua Kimmich da kuma ɗan wasa Leroy Sane ko kuma ɗan wasa Son Heung-min daga ƙungiyoyin na daban-daban. Duka 'yan wasannin kwantiragin su zai ƙare a ƙarshen kaka, yayin da ƙungiyar ta Barcelona ke duba yiwuwar ɗaukan 'yan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Taylor Dublin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a shekarar 2025, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma ta shiga jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na zawarcin ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ke zawarcin ɗan wasa Carney Chukwuemeka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa. An fafata wasanni a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, yayin da aka fafata wasannin wannan mako sun zo da abin mamaki da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci 2-1. Ƙungiyar ta Tottenham dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar ta Premier League yayin da take ci gaba da yin ƙasan teburi. A yanzu haka dai ƙungiyar ta Tottenham ta kuma mataki na 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth tana ci gaba da jan zaranta yayin da ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ci 1 da babu ko ɗaya. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City da ci 2-1. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar ta Premier League, ta yi canjarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City wadda take fuskantar ƙalubale a kwana-kwanan nan, ƙungiyar ta fara dawowa kan ganiyarta yayin da ta samu nasarar cin wasanni biyu a jere. A wannan mako ma ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ci 4-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford har gida da ci 5 da babu ko ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙara yin canjarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ƙungiyar ta Arsenal dai tana fuskantar ƙalubale yayin da ake kallon da ita za a yi gogayya wajen lashewa gasar Premier League. Sai dai ƙungiyar ta Arsenal na ci gaba da bawa duniya mamaki ganin cewa sai iyowa ƙasa take yi a teburin na Premier League. Ƙungiyar dai ta Arsenal yanzu haka tana mataki na biyu yayin da ake tunanin da ƙungiyar za a yi gogayya wajen lashewa gasar ta Premier League. Sai dai ƙungiyar ta Arsenal na ci gaba da yin barin maki a gasar ta Premier League.